Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Yan uwa mata, ya aka ji da aikace-aikacen gida da sauran dai kunji-kunji na gida? To ba sha Allah, to Allah ya kawo mu yau kamar yadda muka ce za mu ci gaba ne ko ɗori ne akan matsayin mace, wato a zamanta na uwa. Sai muka ce to tanadin da shari'a ta yi na wannan matsayin nata shi za mu tattauna a kai a yau insha Allahu tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji abin da za mu tattauna, me za ka ɗora?
To masu sauraro, barkanmu da sake saduwa. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, to ga waɗanda yanzu suka datsi shirin, doguwar tafiya ce wacce muka ɗauko ta da nufin ba da amsa dangane da masu yawan ziga ko kuma mummunar fahimta a kan tsarin zamantakewarmu na addini ko na al'ada dangane da tsarin zamantakewarmu na gidajen aure. Da yawa suna ɗaukan abin su soke shi bigayar ilimi, ba tare da ilimi ba, wala hudan ko shiriya ko hankali. Kawai za a ɗauko a kalli abu kaza sai a ba wa zuciya sai a ziga mata cewa kaza ɗin nan zalunta ne. Sai ya zama zuciyar mace ta cika da damuwa da jin ƙasƙanci da ƙoƙarin fita daga wannan tarkon zalunci. Tunda abin da yake sananne shine duk wanda kake so ka saka shi a matsala, to duk ni'imar da yake ciki ka nuna masa cewar zaluntarsa ake. Idan ka ba shi hoton zaluntarsa ake, to kawai kar ka kuma yin wani abu, ka tafi ka bar shi, to ka hana shi zaman lafiya, kuma za ka hana shi zaman lafiya da kansa, za ka hana shi zaman lafiya da waɗanda suke zaune, za ka saka shi a matsalar duk da kake son ka saka shi. Saboda haka sai suka ɗauki wannan salon tunda shi ne salo mafi sauƙi gurin saka mutum a cikin damuwa. To mafiya yawansu kuma suna da mummunan nufi ko kuma duniya ce manufarsu a rayuwa. Ba wai lallai suna da mummunan nufin cutarwa ba. A'a, masu irin wannan tunanin na ziga matan da hargitsa rayuwar su, hadafinsu, manufarsu da fahimtarsu shine babu wata rayuwa. Wala Aisha illa aishar duniya. Sun akasa mu mun ce da lahira da duniya. Rayuwa ma ta gaskiya ita ce ta lahira. Rayuwar duniya kamar wata temporary ce. To amma su kuma sai suka ɗauki rayuwar duniyan ita ce. Shi yasa tunanin da suke bayarwa na ya za a inganta duniyan ne. Sai su ɗauko tunanin da ake bayarwa wanda zai inganta duniya da lahira su rushe shi, su ɗora ka a tunani na gwaji kuma. Tunda gwaji ne. Ko kana cikin tafiya ko maganin nan na zamani, sai ana cikin shan magani kaza ana cewa in dai larura kaza ce da ka sha magani kaza ta ƙare, sai da kansu da suka yi maganin su zo su ce yanzu baya yi. Ka ɗauki iya malaria da muke ciki, an yi magani ya kai kala nawa.
Kala nawa, kashi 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 kashi.
Yanzu wasu sun fara koma na can asali wannan mai sa ƙaiƙayi da waye ɗin ana yanzu shi ya fi warkewa.
Ana shi komai. Taɓɗija.
To haka shi ma a rayuwarmu duk wa'innan masu baki fahimta, ke kuma ki ɗauka ki ara ki yafa ki fi mai kora shafa, ki sa a ƙwaƙwalwarki ba ki zauna lafiya ba, mijinki bai zauna lafiya ba, ‘ya'yanki ba su zauna lafiya ba, sun girma da wani tunani, sun shigo cikin al'umma da wani tunani mara kyau, rayuwar ta dawo mana gaba ɗayanmu. To wannan lallai yana ɗaya daga abin da muka ɗauki gabarar mu ga ya za mu rushe wannan tunanin ya ta hanyar bayyana wa ‘yan uwa hikimomi da tanade-tanade na tsarin da ake tafiya ɗin, me yasa aka yi shi kuma meye ribarsa. Muka ɗauki mace a gaɓoɓi da dama, tun daga matsayinta na baiwar Allah, muka zo matsayinta na gida, a matsayinta na ‘ya, muka zo matsayinta na ‘yar uwa, muka zo matsayinta na matar aure, muka fita daga ciki yanzu muka zo matsayin da daga shi za mu tsaya. Duk da dai an min matashiya, an ce bayan matsayinta na uwa Za a yi kuma matsayinta na kuma in ba uwa ba, ba 'ya ba, ba mata ba. Na ce to akwai wacce ta isa ta zauna ita ba 'ya ba, ba uwa ba, ba mata ba?
To.
Na ce ai dole sai tana ci.
Baiwa to ko baiwa ce dai.
Sai ya ce a'a. Ai ga ta nan maƙociyarsu ce ya ban labari mara daɗi. Ta yi aure, aure ya mutu, uba ya mutu, uwa ta mutu.
Wai.
Ba ta haihu ba.
A
Tana zaune ita. To yanzu inda ma za a sa haƙarƙari a zauna Ake nema.
Ake nema.
Inda za a sa haƙarƙari a zauna ko kuma wanda ma in kukan ne za a kai masa ko ba zai magani ba ya saurara. Sai muka ce to ai shi ma addini ya masa tanadi. Su ma 'yan zamani sun musu tanadi. Cewar in dai kika kai wannan shekarun kawai yanzu kin mallaki hankalin kanki, kawai ki tsara kanki rayuwa, ki gaya za ki nemi abincin da za ki ci, abincin da za ki sha, ki koma ta wane hanya ne kawai ki zama mace mai kaman maza, kawai ki shiga cikin maza, ki shiga duniya.
Lallai kam.
To shi ma za mu ɗan yi briefly a kai. To wannan kuma gaɓar da muke kai ta mace a matsayin uwa, mun ɗauki gaɓar farko, Anty Lami. Wace gaɓa ce ta farko da mutanenku suke zuga matan a kai? Ita ce ta shayarwa. Ɗaukan nauyin yaro. Za ki ga yanzu, Anty Lami, ba ku ne 'yan kuke mu'amala da 'yan zamanin nan wayayyu 'yan boko ba, da wai su sun san haƙƙi ko?
Su waye mutanen mu tukunna?
Wani ya ce wai kin tsaya ki gina gidanki cikin tarbiyya ta hanyar bin mijinki don 'ya'yanki su koyi biyayya, ko ke ma barista ce, ko ke ma masaniyar haƙƙi ce, ba barista ta karatu ba, wai ko ke ma masaniyar haƙƙi ce.
Haƙƙi.
Kina nan kuna faɗa da shi ai kin san haƙƙinki. Na yi ta dariya na cewa to duk mai da'awar sanin haƙƙi baya biyayya, baya abin da ya kamata. To daga ciki sai muka ɗauko su, Anty Lami, yanzu idan kin yi noticing, in kin lura, za ki ga mafi yawan lokaci za ki ga uwa, musamman ƙananan iyayen nan, in dai za su je unguwa da me musu goyon daban. Ga wata yarinya nan da yaro a hannunta, ita uwar ba ta iya ɗaukan ɗan. Kin fahimci, Anty Lami? Wallahi mafi yawa yanzu kamar gidadanci ne a ganki kin ɗauko kin goya ɗa. Wacce Allah bai kawo halin a ɗauko 'yar rainon ta riƙo ɗan tana bin ta jale jale ba, za ki ganta a hannu a kafaɗa.
Dai ta sa shi a kafaɗa.
Tana tafiya ai ba za a goya shi ba bayan ta kai ya ciwo ita kar ta yi kaza. Kuma wai tana so in ta tsufa shi ya goya.
Ya goya ta ba.
Kai jama'a. Wannan sha'ani, wannan sha'ani. To shi muka ɗauka muka yi har shayarwa yadda aka samar da guraren shayarwa, wai yadda ke ba za ki jikinki ba zai lalace ba, ba za ki tsufa da wuri ba, ki je ki ba da yaro a shayar da shi. In kina aiki ko sana'a, in aka kai shi sai tun safe sai wajen ƙarfe 2 ko 3 sai a ɗauko shi. Ba ki damu da wani irin mu'amala aka yi da shi a can ba, wane tasiri waɗanda suke mu'amala da shi zai yi a ɗabi'arsa ba. Muka ɗauko to sai muka ce ita kuma hikimar shari'a da ta ce ku yi wannan abun, shi ma muka faɗe shi. Yana ɗaya daga abin da likitocin zamani su sai yanzu bayan mu shekara 1400 an gaya mana suka gano cewar yana da tasiri, Anty Lami. Mu'amala tsakanin yaro tun kan ya iya magana ko ya iya wani abu ko ya iya wani abu, to duk da wanda yake mu'amala ɗabi'arsa tana naso ga yaron. Haka ce tun daga ciki abin da uwa take ko na ci ko na sha ko na jin kaɗe-kaɗe ko na jin karatu ko na kyawawan ɗabi'u yana iya naso ga ɗan cikinta. To yanzu ya tabbata gashi a zahiri sun ce ma yana jariri kallo da yake wa mahaifiyarsa akwai alaƙar da take ƙulluwa.
Sosai.
To ke an zo an miki menene farraƙu, an miki farraƙu an ɗauke miki shi.
Dodorido. Eh.
Saboda mun ce me yasa suka yi haka? Muka ce saboda hadafinsu su duniya. Ya alamuna zahiran min hayatid duniya. Anty Lami, duniya suke gani, menene in an miki wai rayuwarki za ta inganta. Ita kuma rayuwar nan da muka gani is too natural. Wani abu ne fa da kawai tafiya yake a yadda aka ƙaddara masa. Wallahi azimu ki je ki bi duk garin nan da za ki nemo wacce bata taɓa aure ba, Anty Lami. Bata taɓa aure ba ta shekara 50 ko 60 tana nan a tsohuwa ta tsufa. Ashe ba aure ne ko shayarwa yake tsufar da mutum ba.
Yake sa tsufan ba ba. Lokaci ne.
Lokaci ne.
Ina lokaci ne.
Lokaci ne. Nawa ne suna nan shekara 40 kaɗai ko 50 ba su yi aure ba.
Sosai. Sosai.
In ka gansu a tsofa suke yadda dai wa'incan suke.
Sa sun ma yi auren kuma ba su haihuwa ba, dai haihuwa ce ake cewa ita take mokaɗar da mutum.
Eh, da shayarwa ba eh.
To ba su ba haihun ba.
Wallahi.
Sun yi auren.
Akwai wacce na sani ta yi auren, ta yi auren, ta yi auren.
Bata taɓa haihuwa ba, wallahi da kika faɗi mokaɗe wannan ita na tuno.
To.
Lauje, kin ga yadda ta mammokaɗe kuma.
Allahu akbar. Lokaci ne.
Ina a lokaci ne shayarwa ko rashin shayarwa.
Duba lokaci ne. Ƙwarai.
Wallahi gara ma ki amfani da damar yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu da ya gabata. Wannan yana ɗaya daga abubuwan da suke ƙulla abin da yake tsinka shi. Dan wannan ratse zan muku mata, wataran mukan yi aiki aikin ya ɓaci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kar ku ɓata sadakarku da gori da maganganu na cutarwa. Kin san hikimar da ake so a fitar da take da alaƙa da shayarwa, wataran tana sha da yaron zai cije ta misali akan mama, za ta dake shi ko ta zage shi, to kin zoɓe. Duk ribar da kika ci na shayarwar kin zoɓe.
Sai dai ya cije ka kai shiru.
Wannan sai gyara masa zaki, tarbiyya kike.
Daina cizo na. Da zafi.
Eh, ko kuma ki mintsine shi ko ki ture shi.
Eh, yawwa shi ma ya san.
Eh, ya canja yadda wasu yaran iyaye da yawa suna gani. Akwai yaron da za su in suka ci magani sai ya gyara abu.
Eh.
Eh, wani yaron ko in ka cire shi daga jikin maman sai ya gyara. Amma wannan munanan kalaman da munanan kalaman da munanan haruffa su suke lalata, sai kaga uwar wata uwar ta sha da yaran, ta yi iya ɗawainiya da su, amma an tashi ita da su an yi hannun riga babu tausayi. Anty Lami ɓata aikin ta a cikin aikin. So da haka ki wannan aikin da pleasure. Yanzu wannan program muke, duk daɗin program ɗin da yi da kike don aikin bishi, yanzu akwai kalmar da in kika faɗa guda biyu gobe kuma sai a fara cewa kar ki zo aiki.
Na rushe komai.
Rabin
Na rushe komai.
Mai wa yanzu nan da za ku shekara ba albashi, ki zo a tsakiyar program ɗin ki ce bishin sun hana ku haƙƙin ku da wani, sai kuma ki ji koyari manya-manya.
Sosai. Taɓɗijan.
Da a ce da promotion an riƙe miki, da a ce da matsala kaza, to shi ma haka shayarwar iyaye sai an taka tsantsan. Ki za kada ki ce mana ai gashi mun ce in an shayar da kaza da kaza, ni gashi na sha da yara kaza, amma kaza yadda wasu suke tambayan nan wai uwa sai ta raini yara 10 amma yara 10 su kasa lura da uwa ɗaya. Ki koma ki ga aya ta raine su. Yadda kika bi, da yawa mukan yi abin ba ma neman taimakon Allah da sa albarka. Muna yawan ba da labari kisar Nana Maryamu. Kar ki ce wai ai uba ne mai haƙƙin kaza da addu'a da tarbiyya. Nana Maryamu mahaifiyarta ce ta haife ta, amma tana haifarta kan ta fara ala'ala da ita. Ala'ala duniya ta shigo ma ciki, take cewa rabbi inni wa za'atuha unsa wa laysa dhakar kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. Na haife ta mace, kuma namiji da mace ba iri ɗaya ba ne ya Allah. Na sa mata suna Nana Maryamu. Daga nan wasu suka ce idan uba baya nan ko da wani yanayi uwa ta iya zaɓar sunan ɗanta. Ya ce kuma Allah ina neman mata tsari da ita zuriyar da zuriyarta daga shaiɗan. Ta wannan zuriyar da aka nemo wa tsari Annabi Isa ya fito.
Isa ya fito.
To ke kina sha da yaron babu addu'a sai kalamai munana.
Kai.
To ya shayarwar za ta yi rana? Amilatin nasi ba kin yi bulo kin taka. Kin yi gini kin rushe. So da haka mai mata mune muku da a ce mun iya hassada maza da shegen kishi, da mun muku hassada da kishi akan shayarwa da addini ya baku damar ku yi, saboda tana cikin manya-manyan falaloli da damammaki da Allah yake bawa bawa. Anty Lami, da Allah yake bawa bawa ba ya baka kiwon wani abu, to ƙarshen falala kenan. Na ɗaya dai ya yaba da kai, ya yadda za ka iya. Sannan na biyu kuma ladan da yake attaching to wannan abu. Sannan na uku advantage ɗin da za ka mora. Allah ya tuba yanzu ya ci har shari'ar mu ta musulunci ta yadda yanzu duk makiyayin da ka ba kiwo ya matsi nonon dabbar ya sha. Kuma yanzu ka ba shi kiwon doki zai ta tafiya ne a ƙafa kuma. Ka ba shi kiwon doki kuma zai ta tafiya a ƙafa, zai hau doki ya tafi.
Zai hau sosai.
Banda wannan riba kuma in ya dawo sai ka ba shi lada. In ka tura mutum wannan ƙasashen da ake shigo da motoci ka ce ya shigo ma da mota, jawo ta zai ko turo ta zai?
A ina tuƙowa zai sai ya shiga.
A ciki zai ko mai yiwuwa ma ya kunna AC ya more wasa kuma in ya zo ka ɗauki kuɗi ka ba shi.
Ne. Sosai. Ka bashi. Ka haɗa da godiya ma.
To shi ma haka yaron yake. Na ɗaya naki ne zaki alfahari Allah bai baki aƙim ba mara haihuwa. Kuma na biyu zai zo ya miki addu'a ko bayan mutuwarki. Na uku in an sa in kin tarbiyance shi Allah ya sa musu shiriya zai miki biyayya ya faranta miki rai a rayuwarki.
Na huɗu, ki je kuma lahira Allah ya baki lada kuma na wannan. Saboda haka shayarwa ba yadda suke yawan faɗa 'yan gangani man mun faɗa su suna muku ne wai ya za ku inganta rayuwarku ta duniya. Ita kuma wannan rayuwar wallahi ba yadda kika isa ki inganta ta.
To ai daga duniyar ake neman lahirar.
Ai jiki shi kenan.
To shikenan, in kika inganta a nan zai ƙare.
Jiki kuma ma duniyar ma da kike ganin to wallahi 'yar gangan ɗin ce. Nawa ce yanzu kina nan wata dattijuwa na gani tana tafiya, malam Anty Lami, sai da na tsaya na ce wannan sanda tana 'yan mata an yi kyau.
Shi ne. Lalle ka.
Amma abin ya zo, tsufa ya zo.
Ya Allah sarki, girma ya zo, tsufa ya zo.
Wallahi ga kwalliyar ta yi, amma kwalliyar ta yi nan kudu da gudu, ita kuma ta yi arewa da gudu, wato sun yi hannun riga.
Wayyo, sai Allahu akbar. Hannun riga.
Yadda yara da sukan faɗa wai aljana akwaba ba tsari.
Aljana a kwaba.
To lallai mata ku daina ruɗuwa da wa'innan zancen 'yan ganganima. To nan mataki na biyu da muka faɗa shine muka ce za mu ce mai shari'a ta tanadar wa mace a matsayin uwa. Wannan abin da aka bata na aiki, sai aka ce mata, sai Allah ya mata gata na farko, sai aka yi mata ƙwace. Ƙwace za mu ce masa Anty Lami, tunda yanzu gidan nan da ya je yana aiki ya ci loan, ya ci bashi, ya yi wuru-wuru, ya yi tanadi, ya ƙi cin abinci, ya ƙi ɗinki, ya gina, ya saka ki a ciki, kin zama uwa, to wannan gidan sai Allah ya ce naki ne.
Naki ne.
Kada mu ce 'yan maza an mana son kai, tun daga kan shugaba Allah ya fara. Sanda Allah zai magana da matan ma'aiki sai ce wa ƙarna fi buyutikunna, ku zauna a gidaddajinku. Gidan fa na annabi ne, sunansa gidan annabi. Amma Allah ya jingina wa mata ya bar musu gidansu. Haka can a cikin suratul talaq in an saki mata, an sake ta fa saki ɗaya ko biyu, aka ce kada ku fitar da su daga gidajensu, su ma kada su fita. To tanadin da shari'a ta yi miki na farko don zuciyarki ta nutsu, ki samu haske, ki bararraje, ki fara shiryawa zaman. Kada ki ga bauta wai kika zo yadda ake faɗa wai bauta ni na zo. Sai aka jingina miki gidan aka ce gidanki ne. Saboda haka ashe abin da shari'a take so ta baki in kin yarda gidanki ne, ashe wannan namijin da yake ɗan abubuwan da yake kawo da waye taya ki yake kula da gidan. Amma gidan naki ne.
Naki ne.
Za a ƙwace shi daga wajenki ne idan kin yi kwaɓa. Kuma haka shari'a da take.
Ƙwarai da gaske.
Abu ko naka ne in kai kwaɓa sai a ƙwace. To kin gan na farko ya zo zai aure ki, kan ya aure ki yana ta gininsa, ana cewa ai ba shi da gida gini yake. Har ke ma kina gini yake ko haya zai kama ko menene. Amma da ya zo aka ce to mu je ya nuna mana gidan. An fara cire shi daga gidansa. Ina ne gidan da za ta zauna? 'Yan uwanta wai a je a nuna. Ana zuwa aka kai kayanta na kwabet sai a fara cewa za mu je gidan Zainab mu ga gidan Zainab. Kin ji? Da ana ce bai da gida, gini yake.
Eh, yake yi.
Ai filin nasa ma, ai ginin nasa yayi nisa.
Ya gama ginin kuma.
Yana gama gini sai gidan ya zama ba na kowa ba, a ce ina ne gidan?
Eh,
A nuna mana gidan. Ana kai kayanta sai a ce gidan Zainab, gidan Afiya, gidan Jamila.
gidan Zainab.
Kin gan wai har an ƙwace. Tana shiga ku shi ma wataran sai ya ce gidanta. Kuma sai aikinsa da yau da gobe ya nuna masa haka ma. Sai ya zama 'yan uwansa in za su je da yawa maza suna shan wannan wahalan. Mata ku kalli wannan. Wallahi maza da yawa ba sa murna 'yan uwansa su zo gidansu. Saboda kada a samu matsala matarsu ta shiga matsala. Na san wance kada ta zo su yi musu kaza, ai kaza. Sai a ce ya fi son 'yan uwan matan, su in sun zo ba a ban masa baya da ƙura.
A wannan ƙwarai, wannan nasu ne, alaisu.
Ba a ban man baya da ƙura.
Yi.
Amma ke ko idan ki zauna lafiya sai ki ga wani ya taɓa zuwa ya gani ya ce ya fi minti 15 yana so ya gaya wa matarsa ƙanwarsa za ta zo gidan. Babarsu za ta yi tafiya ne kuma ita ce da za ta zo ta kwana biyu.
To za ta zo ta ɗan yi kwana biyu.
Ya ce saboda ya san yanayin matar. Amma shi ya ce ya sha dawowa da daddare zai ci abinci ya kwanta ya ji motsi ya ce menene kuma haka, a ce ai su wance ce suka zo za su kwan biyu. Baya buƙatar sai ta gaya masa. Baya buƙata na sai ta gaya masa. To wannan yana ɗaya daga tanadin musulunci. Musulunci ne fa. Shi yasa aka ce gidaddajin nasu.
Ya yi mana gata ƙwarai.
A matsayinki na uwa kenan. So ashe yan al'ala da aka ɗora miki, in kika fara duba wannan gatan na farko ma, za ki ce kamar fa an biya ni ko ba lada.
Lalle kam. Lalle kam.
To in kika zo an kawo kayanki an ce gidanki, in kika zauni gida kuma ya zama naki. To in kina so kuma gida ya zama ba naki ba, waccan shari'ar da ta yi miki gata sai ki saɓa mata.
Sosai.
Sai ki bar wancan tsarin. In kika bar tsarin da shari'ar ta ɗora ki a kai, to shikenan kuma sai ki ga ana cewa an fara zance kuma ana cewa a ai yanzu wallahi yanzu ai auren nan ya mutu, wallahi yanzu tana gida.
Ai.
Nan kuma gidan babanku fa ba za a ce gidanki ba. Gidan mahaifinki da kina da gado. Amma in kin shekara 100 ba mai cewa gidan wance.
Sai dai gidansu. Tunda ba ita kaɗai ba ce.
Wallahi, wallahi in an mata kara.
Gidan su wance. Eh.
Amma wataran yanzu in ma uwar tana nan ta an saba ko gidan Hajiya wance za a ce. Ita 'yar karera da aka aure ya kawo ta. Ki dubi yadda aure yake fin tasiri akan haihuwa. Ke an haife ki a gidan ba za a ce gidanki ba. Gidan wance za a ce. So saboda haka wannan shine, so wannan gata kenan na farko da shari'a ta yi dangane da riba na wannan. Wannan riba ce ta duniya. Ashe idan aka sa kika tozartar da provision na shari'a, abubuwan da shari'a ta tanada naki a matsayinki na uwa, lallai kin wofantar da wani dama na samun wani gwaggwaɓan lada wanda shari'a ta baki saboda tsananin ƙaunarki da shari'ar take. So wannan shine. Sannan abu na biyu, kafin mu shiga na biyu, da Allah 'yan uwa mata bari mu yi wani 'yar matashiya ita ma. Duk waɗannan abubuwan fa da muke faɗa za ku gan su wai aiki ne ko wahala ko? To ita wannan duniyar da muke ciki, Anty Lami ko, kin san gishirin zamanta? Aiki. Ita gidan aiki ne.
Mm.
So da haka duk wanda yake duniya sai ya aiki. Wani malamin yana cewa duk duniya ba ɗan zaman banza.
Ƙwarai.
Na ce to malam ai ga wasu ba su da aikin yi. Ya ce a'a, ai ba mara aikin yi sai dai mai aikin banza.
Kawai shi kenan.
Ya ce ka je ka tambayi duk mara aikin yi, zai lissafa sanda kake fita da sanda kake dawowa, kalar kayanka da aikinka.
To kaga aikin banza ne wannan.
Ayya, na gaya ma.
Tunda ba da laballe na gode balle a ɗan zuba ma wasu abubuwa a aljihu.
Ce to ce duk wanda kake ganin sa aikin banza, in ka je wataran ya baka bayani na wasu abubuwan da ya riƙe da ya lura da su da ya ce za ka ce ko ɗaukan wannan aiki. To saboda haka da Allah ya halicci duniya a aiki ko Anty Lami, shi yasa da ya zo zai ma'aiki zai hijira daga Makka zuwa Madina, ma'aikin fa da aka kai shi sama, sama'un sun mazada, sama'an sama'an sun mazada an saba'i, in ji mai 20 ne, aka yi ta hawa da shi sama sai da ya je saman bakwai, aka wuce da shi sai da ya je Sidratul Muntaha, magariyar tikewa, inda mala'ika Jibril ya ce ban isa in je nan ba. A dare ɗaya aka Isra'i da shi da Mi'iraji. Amma da ya zo tafiya Madina daga Makka sai da ya tafiya, Anty Lami, a ƙasa ta kwanaki, ya ɓuya a nan, ya tashi a nan, ya gaji a nan, sai a haka ya je Makka. Saboda Allah ya nuna mana duniya 'yar aiki ce, sai kai aiki. To ku mata tunda Allah yana ƙaunar ku sai ya tattare muku aikin a gu ɗaya. Duk aikin da zaki da biyayyan mijin da rainon 'ya'yan a gida ne. Kuma duk waɗanda aka sa ki aikin tare da su sai aka ƙulla muku alaƙa. Namiji sai aka ce ya fita ya jihadi, faɗa zai yi fa da wanda bai sani ba, Anty Lami, yaƙi ma da wanda bai sani ba.
Mm.
Amma annabi ya ce ke ko in kika bi mijinki kika shaida da kika yi riƙe ibadarki za ki shiga aljannar ubangijinki. Aka tattare mata cewar ita duk wanda za ta yi mu'amala shi a nata aikin sai wanda take da alaƙa da shi mai kyau. Wacce ce alaƙa mai kyau? Ko ta auratayya ko ta 'ya'ya. Daidai da maƙota da kika gani, Anty Lami ko, haƙƙin namiji akan maƙota ya ninka na mace. Na mace yanzu sai da izini, in mijinta ya ce zauna kar ki shiga, Allah ba zai tambaye ta me yasa baki zumunci da wance ba.
Yasa.
To shi ne wannan gaɓan nake so, da aka tattare miki aikinki sai aka saka miki shi a ɗan kofi ɗaya, kuma ya zama ture kaza ɗebe ƙwai. Mijin nan kina morarsa, kina da buƙatarsa, shi kuma aka ce ki mora masa. Kin ga kamar rama masa ma ramako kika yi, amma aka ce kuma a ciki aljanna ki take.
'Ya'yan nan kina ƙaunar su, kina ganin su ki ji farin ciki, kuma kina buƙatar su in sun girma ki alfahari da su, ki jera su ku tafi biki, kina kuma sai aka ce kuma kyautata musu aljannar ki tana ciki. To bayan an bar miki gida, abu na biyu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka wa'annan 'ya'yan ya ce musu aljannarsu tana jikinki. Ma'ana shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara musu, ya rubuta musu domin matsayinki, domin a fara sakanka miki aikinki, aka ce aljannarsu tana jikinki. A wannan gaɓar za mu tashi, amma kafin mu ƙarƙare Anty Lami, ɗaya daga cikin Abdullahi, an ce ko Abdullahi bin Umar ko Abdullahi bin Mas'ud, sai ya ga wani mutum ya goya mahaifiyarsa a bayansa yana ɗawafi da ita na aikin hajji. Sai yake cewa, yake tambaye shi, yake ce mashi, ya sahabin sayyidina Rasulullahi, na biya wannan mahaifiyar ta haƙƙinta, kaga dai yadda nake goya ta. Ya ce wallahi daidai da nishi ɗaya da ta yi gurin haihuwarka baka biya ba, nishi ɗaya baka biya ba. Ya ce kama sake ɗan ba. To wa'annan 'ya'yan da aka baki raino ɗin, kike rainarsu, kina dukansu, kina hantararsu, kina zagin su, kina ganin babansu kike wa aiki, to ga matsayin da zai kai ki aikin nasu in kin tozarta kuma shine. Za mu tashi a kan nauyi da aka ɗora a 'ya'ya a matsayin riba na raino da uwarsu ta yi, a matsayin riba na aiki da shari'a ta ba su su yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
Amin amin. 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a lalube mu domin neman shawara ko kuma a rubuto tambaya domin amsawa. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau. In Allah ya yarda za ku ci gaba da jin mu da sabbin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku. Sai dai kar ku manta a danna mana subscribe, sannan a yi liking, sannan kuma a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Duk lokacin da sabon shiri ya fito kuma zai zo gare ku. A madadin wacce ta tace shirin ya zo gare ku, Aisha Nahaya Ibrahim, ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.